Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Daga cacar baki ta kashe mijinta a Bauchi, Rashida Mai Sa'a da Aminu J Town sun kace da musayar yawu kan Malam Lawan. Wani labari da muka samu daga jihar Bauchi shine na wata mata da ta yi sanadiyyar mijinta har lahira. Matar da kashe mijin nata a Bauchi sunanta Maimunatu Suleiman, 'yan shekaru 21, sunan mijinta Aliyu Muhammad. Kamar yadda ta bayyana wa 'yan sanda masu bincike, ta ce cacar baki ne ya shiga tsakaninta da mijin nata, sai da ta bari sun kwanta akan gadonsu na sunna da nufin za su yi bacci. Bayan kammala cacar bakin, sai ta ɗauko wuƙa ta caka masa a ƙirjinsa, wanda hakan ya yi ajalinsa. Yanzu haka tana nan a sashen binciken manyan laifuka na 'yan sanda, State CID Bauchi. Idan an kammala haɗa bincike, za a gurfanar da ita a kotu. Da fatan Allah ya ba mu abokan zama na gari ya kuma yi mana tsari da mummunar ƙaddara. Amin. Daga masana'antar Kannywood kuwa, Rashida Mai Sa'a ce ta yi kakkausan gargaɗi ga Aminu J Town game da rashin lafiyar Malam Lawan, inda ta bayyana hawaii ne sai ta kiyaye ramar 'yan fim da zai zo ya dinga kama sunayen manyan mutane yana cin zarafinsu, inda ta bayyana in bai ji ba kuwa za su ɗauki mataki a ƙungiyance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, Vice President, Arewa Filmmakers Association of Nigeria, kuma President, Association of Kano Female Artists a Kafa, kuma dai trustee ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria. To da farko dai, al'umma da suke kan wannan social media, na so da ban so na yi magana ba gaskiya akan abubuwan da suke faruwa akan Malam Lawan. Wani jarumi ne za ku gan shi, wani ɗan ƙarami wanda wani ya posting, don ban ma san sunan wanda ya posting ɗin ba, yake magana yake cewa ba 'yan fim ɗin da suka taimaka. To ni abin da nake so in nusantar da mutane, wai ba fa lalle ne a ce wai idan ɗan fim yana rashin lafiya ko yana da wata matsala a ce dole sai ɗan fim ne zai taimaka mishi kaɗai ba. Gaskiya ba daidai ba ne ba ma a rinka irin wannan, ya kamata ku rinka adalci. Kuma magana da ya faɗa akan Malam Lawan, ni ina cikin mutane na farko da suka fara kai Malam Lawan asibiti, wanda ban yi niyyar faɗi maganar nan da abin alkhairin da na yi batun da duk wanda ya sani ya san, ya kwana ya tashi ya san da mu wannan abin aikin mu ne. So Malam Lawan ba zai buɗi baki ya ce yan fim ba su taimake shi ba, shi ma ya san in ya faɗi wannan ya ƙarya. Kuma shiga social media a faɗa a ci zarafin yan fim ba shine zai kawo me ake cewa, ba shine zai kawo maslaha ba. Malam Lawan, ni da Shida da Abdullahi da nake magana, na sassan iyakacin adadin mutanen da suka taimake ka, waɗanda ni ne musu magana ma, kuma ba lalle ne sai na kira wasu sunansu a wannan social media din na faɗa ba. Kai Malam Lawan ka sani, kuma wanda ya posting a kanka ya kamata kafin ya posting ya tsaya cikakken bincike akan mutane. Kuma ka kira ka shiga social media, abinda mutane suka kasa ganewa, mutum bai san ka ba, baka san shi ba, ka shiga social media ka kama sunansa, ka ci mutuncinsa ko ka faɗi wasu maganganu marasa daɗi a kansa, ba daidai ba ne. Dan idan mutum yana ba shi da lokaci zai iya cewa ma zai iya sawa a kwatan mai hakkinsa na shiga social media ɗin nan da ka ɓata suna. Yan tsakani da Allah da Annabi, kamar Dauda Kahutu Rarara, har ka shiga ka ce Rarara ya bashi 3,000, shi ya gaya maka, shi da bakinsa ya gaya maka Rarara din ya baka dubu, ya bashi 3,000. To alhamdulillah, ni ce national woman leader ta 1313 ta ƙungiyar Dauda Kahutu Rarara da sauran jarumanmu mawaka da masu shirya fina-finai. Da hannuna a cikin wannan wata mai albarka na haji, na tura wa da mutanen da ban san adadinsu ba kuɗi naira 50,000 50,000 domin su rage raɗaɗin sallah. Haka da azumi aka yi, haka da maulidi ma insha Allah za a yi. Wannan aikin Rarara ne, duk wanda yake hawa social media ya riga ya sani. Kuma idan akwai wanda ya ce ba haka ba ne, idawo social media ɗin nan a cikin jarumai da mawaka do inda aka daina ganin su ma a duniyar fim su karyata ni. Saboda ni na imani da Allah, idan magana zancen haɗin kai ce da taimakon juna, ba wanda ya fi yan fim. Sai abu da dama ita so maka a matsayinka na jarumi ko mawaƙi ko producer ko scriptwriter ko costume ko light ko cameraman ko continuity, dan fim ya fito ya tsaya maka tsayin daka akan wannan saboda taka, wanda wallahi dan uwanka ma ba zai fito ya tsaya maka ba. Amma ni na yi tir, na yi Allah wa dare da wannan mutumin da ya shigo social media yake faɗan maganganu akan Malam Lawan, yana magana ba a taimake shi ba. Wallahi azim ƙarya yake yi, kuma wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Kawai ni a tunanina zai yi amfani da wannan damar shi ma ya ci abin da ya ci.
Amma maganar zancen Malam Lawan, ko ni Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a na, kafin ma Malam Lawan ya zama baya iya fita, baya iya tashi, da kansa ya zo har ofis ɗina. Ni na sa a Zurot aka je aka ɗauko shi a bakin ƙasan benen ofis ɗina na Zurot. Na ɗauko shi, na zo na zauna ne mai tambayoyi, na karɓi takardarsa ta magani ta asibiti da ma biro aka rubuta maganin. Na ce mai, me yasa ba a rubuta a takardar asibiti ba shaidar likita ya bayar? Ya ce haka aka bayar. Na ɗauki kuɗi na bashi, na ce mai, to ni ba zan iya zuwa in siyo magani ba, takarda a haka, ka tafi ka kai wa wanda ya rubuta maka sai ya sai maka maganin. Aka bashi. Still kuma Malam Lawan bana gari ya ƙara kira na a waya, ya ƙara ce min za a yi mishi wannan nafsin scanning ɗin da ya faɗa, ya ce za a yi mishi, wanda aka ce wani mawaƙi ya ba da kuɗi. Wannan scanning ɗin da za a yi mishi, still ya ƙara kira na. Wallahi, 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 lokacin da ya kira ni ina Maroko, bana Najeriya. Amma haka ne mishi transfer ɗin kuɗi na tura wa Malam Lawan. Amma akan me kullum daga an tashi kowane mutumin da bai san me yake yi ba, kowane yuyuyu da yaya sai ya shigo, duk abin alkhairin da kake yi sai a rinka ƙoƙarin sai an tunzura mutum yayi magana? Wallahi duk mutumin da ya ƙara shiga wani ɗan social media wanda kamar yadda mai Jidda Abbas ta faɗa zai zo ya nemi kuɗi ya je ya kama ɗaki a hotel, to mu kullum a gidajenmu muke zama, muke TikTok, a uwar ɗaka ma muke TikTok, ba a hotel ba. Wallahi mutum ikiyaye taɓa mutuncin yan fim, ba kara zuba muke ba, mun san yancin kanmu kuma mun san right ɗinmu. Don haka billahi wallahi duk mutumin da ya ƙara shiga social media ya ambaci sunan wani ɗan fim, mu a matsayinmu na shugabanni muna da lauyoyinmu waɗanda za mu iya tsaya su kare mana mutuncin duk wani ɗanmu da aka taɓa, to za mu ɗauki mataki. Abin ya yi yawa, iskancin ya yi yawa da ake yi. Mu ma fa muna da masu bakin, kawai tarbiyya ce da ba a kwatanta mana mu yi ta haka ba. Kuma in mutum zai yi maularsa, kai ya ƙara jinginawa da wani ɗan fim ya je ya maula. Kuma kai Malam Lawan, kai maza maza ka zo ka fito social media ka karaita wannan mutumin, kuma ka yi magana, kuma ka faɗi waɗanda suka taimake ka, tunda abin ya zama tonan asiri. Ka tona kowa ya ji, tunda haka ka buƙatar wa kanka. Ka rinka cewa ba a taimake ka ba, ka ce wannan bai taimake ka ba.
Kuma sannan ina so al'umma su sani, wai shin lokacin da mutum ya cike fom ɗin zai shiga fim, a jikin fom ɗin da ya cike akwai yanda aka rubuta idan baka da lafiya dole ɗan fim ne zai ɗauki nauyinka? Ko kuma akwai yanda aka rubuta idan ka ɗan fim ne zai maka ragon suna? Ko kuma akwai inda aka rubuta idan ka zo Kano za ka yi fim, ɗan fim ne zai wanda yake a ciki ya suna shi zai kama maka gidan da za ka zauna haya? Ko kuma a ciki an rubuta wani ɗan fim idan ya zo Kano wani abu ya same shi, ɗan fim ɗan uwansa ne zai biya shi, ko kuma zai ɗauki nauyin wannan abin da ya same shi, ko kuma in cuta ce shi zai ɗauki nauyin maganinsa? To al'umma, ina so mutane su sani, in za ka yi magana ka rinka yin adalci, kuma ka rinka duba Allah da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam kafin kai magana. Ba wanda aka wajabtawa ko kuma aka rubuta a rubuce dan fim shi zai yi wa'annan abubuwan. Duk abin da muke yi a junanmu da kuma a wajen yi muke dan Allah kuma dan taimako, kuma ba wani ne zai sami ba. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, idan na yi niyyar ɗaukan biliyan 1 ko miliyan 1 ko 100,000 ko 50,000 ko 10,000 na ba Malam Lawan, wannan maganar da ka shiga social media ba ita ce za ta sa na yi ba, kuma ba ita ce za ta sa in taimake shi ba, kuma ba ita zai sa Rarara i taimake shi ba. Kai ka riga ka san waye Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, domin duk mutumin da yake tare da Dauda, wallahi sai dai in maƙiyin shi ne zai faɗi wata mummunar kalma akan taimako. Tun da nake ina mu'amala da mutane, banda wani mutum ɗaya da na gani a rayuwata wanda shi burinsa Allah i bashi ya bayar, to wallahi haka Dauda yake. Idan Dauda ya samo miliyan 100, jikinsa har rawa yake, sai an ƙirƙiri abin da za a yi a taimaki al'umma. Kullum zirga-zirga ta da yawo na zai kira Numan Lida, kina ina, me ya kamata a kirkira a yi wa matan da suke gidajen mazajen su yan fim a zaune, yanda za mu ƙara musu ƙarfin gwiwa? Kuma Woman Leader, idan mun yi abin nan ba ma son a shiga social media a faɗa. So tari ni na sha zuwa gidansa in kai ƙarfe 1 na dare akan zama mu shirya za a yi abin alkhairi, kuma ya aiwatar ibayar. Amma tsakani da Allah da Annabi, kawai mutane sai idan su ya rufe, sai su shiga social media, ba su da wani wanda suka raina sai dan fim. To billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wani mai shiga media yi magana akan Malam Lawan, hawainiyarsa ta kiyayi raman mu. Wallahi hawainiyarsa, in zai tafi neman abincinsa i nema iyakansa, amma kar ya ƙara mentioning din sunan wani jarumi, saboda bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Wallahi idan ka taba mu sai ka ji mu, mu haka muke. Idan baka taba mu ba, mu ta mu'amalan mu. Kifi a cikin ruwa sai inda ya ga dama zai tsaya. To billahi lazi kiyaye wahainiyar ku ta kiyaye raman mu. Yawwa, Ba ku isa ku sa a yi ba wallahi. Dan ba ku kuke sawa ake ba, ragowar da ake da mutanen duniya da ake ba ku kuke ba da oda ba.
Ga masu bibiyan mu sun ji korafin da Aminu ya yi kan rashin lafiyar Malam Lawan din, inda ya zargi Ali Nuhu da Rarara, Lawan Ahmad da Abali da kin tallafa masa. Asali ma Rarara 3,000 ya bashi ya kore shi. Ali Nuhu kusawa ya aka fitar masa da shi daga ofis, bai bashi ko sisi ba. Yayin da suka yi musayi yawu da Abali kan dila ruran Malam Lawan din. Sai dai ba tare ƙasa gwiwa ba, Aminu ya fito ya mai mata da martani, inda kai tsaye ƙaryata ta gami da bayyana ba abin da ta ba wa Malam Lawan sai naira 10,000. Baya ga wannan sai kin ɗaga wayar shi ma da take. Batun kai shi asibiti kuwa, Aminu ya ce kaɗan Rashida ƙarya take yi, in ji shi. Game da batun cin mutuncin Rara kuwa, Aminu cewa yayi waye kai Rara cin mutuncin mutane, inda ya bada misali da waƙoƙin da yake yi wa manyan mutane na siyasa. Kana ƙarshe ƙara jaddada batunsa na rashin kula da aka nuna wa Malam Lawan, wanda ya ce yanzu haka yana Abuja sun kai shi za a yi masa aiki.
Ba daidai bane, dan idan mutum yana ba shi da lokaci zai iya cewa ma zai iya sawa a kwatan mai hakkinsa na shiga social media ɗinnan da ka bata suna. Yan tsakani da Allah da Annabi, kamar Dauda Kahutu Rarara, har ka shiga ka ce Rarara ya bashi 3,000, shi ya gaya maka, shi da bakinsa ya gaya maka Rarara din ya baka dubu, ya bashi 3,000.
To, jama'a, kun ji yadda Hajiya Rashida Mai Sa'a take gabatar da kanta. Wannan gabatarwa ya yi gaskiya, kina da matsayi sosai da yawa. And then na ji maganganunki sosai, ni ma ban san ki ba. Hasali dai zan miki magana ne cikin girmamawa saboda wasu dalilai. Ina respecting ɗinki. Why? Because akwai dalilai da kuma zan gaya miki dalilin da yasa nake girmama ki, nake respecting ɗinki. Na farko, a maganan ki kin ce Malam Lawan kina ɗaya daga cikin mutumin da kika kai shi asibiti. To, da farko zan fara ƙaryata ki, ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sunan Allah ɗari ba ɗaya, ƙarya ne, bata kai Malam Lawan asibiti ba. Naira 10,000 kika taɓa turawa Malam Lawan a rayuwarsa ta rashin lafiyarsa. Ina da transaction, muna da komai, kuma na sa yayi. Ba na so in ɗauko Malam Lawan in ce faɗi ka abin, a'a, abin alkhairi kuka mai, amma kin fito kina so ki nuna mutane ku masu yi ne. To, bari in tabbatar miki ƙarya ne, ƙarya kike yi. Naira 10,000 kika tura wa Malam Lawan, har transaction ɗin zan iya nuna miki. Na rantse da Allah, 10,000 kika tura wa Malam Lawan, ba ki kai shi asibiti ba. Kar ki manta cewa Malam Lawan kika yi ya kira kiran Monday za ki kai shi asibiti, yau kusan wata 5 har yau ba ki ƙara ɗaukan wayarsa ba. Ce ma Malam Lawan kika yi ka kira ni mu yi magana, ya ce a'a, ki samun lokacin da kike ga yayi in kira ki saboda yanayin sabgar ku. Kika ce kira ni ran Monday, har yau wata 5. Kuma maganan da ake kin ba Malam Lawan 10,000, yau kusan wata 5 zuwa wata 6 ake magana. Kuma 10,000 da kika tura mana transaction ɗinta. Kin ji na farko? Na biyu, da ke maganan wai a shiga social media a ci mutuncin yan fim, a ci mutuncin wai kaman Dauda Kahutu, duk duniya babu mai cin mutuncin mutane irin Rara. Tunda Rara zai kalli kaman Kwankwaso ya ce wa Kwankwaso tsula, zai kalli kaman Ganduje ya ce mai hankaka wanda yake takama da shi kin samu kuɗi a mulkinsa, zai kalli Shekarau ya ce mai ɓarawo. Wani cin mutunci kike magana wanda ya fi wannan? Duk duniyan ana maganan cin mutunci, babu wanda ya kai Rara cin mutuncin mutane. So wannan abin da muke mu ba cin mutunci muke ba. Rara, Malam Lawan ya zo ofis ɗin shi ya hana shi shiga, ya ce ba zai gan shi ba, ya turo mai 10,000. Na ƙara maimaitawa a kashi na uku. Ya tura mai 3,000, sorry, 3,000 ya turo mai. Ke kin ma fi mana Rara ƙoƙari, tunda ke 10,000 kika tura wa Malam Lawan. Kin fito kina wai daga biliyan zuwa miliyan zuwa 10,000 kika ba Malam Lawan a jinyarsa. Sannan barin gaya muku wani abu. Taimakon da Malam Lawan yake nema kuma yan Hausa fim ba irin taimakon da kuke mai na ku tura mai 10,000, 50,000 gida bane. A'a, Malam Lawan irin taimakon da muka mai yanzu shine taimakon maganan da nake. Jama'a, duk wanda ke da namban Malam Lawan tana shiga ka kira shi bugu ɗaya. Malam Lawan nasa an ɗauko shi daga Kano, yana Abuja yanzu haka, yana wajen za a mai aiki. Malam Lawan an ɗauko shi daga Kano, Malam Lawan na cikin Abuja yanzu haka. Duk mai namban wayarsa kuma ya kira sai ya tambaye shi yanzu yana ina. Mun sa an ɗauko shi daga Kanan an kawo shi Abuja. Irin taimakon da mu Malam Lawan muka mai, irin taimakon da yake so ku mai kenan. Ɗaukan shi za ku yi kai shi asibiti. Malam Lawan fa ba wai iya kafa shi bace ba ta aiki. Jama'a, ko abinci ne da cokali, Malam Lawan ya riƙe cokali haka ya sa abinci a bakin shi baya iyawa. Ina so ku gane wannan, saboda tun daga nan hannayen gaba ɗaya ba su aiki da kafa. Mutum ne ga ɗan adam a zaune amma ba abin da yake aiki, sai dai a ɗaga shi, sai dai a kwantar da shi, sai dai a zaunar da shi.
Taimakon da Malam Lawan yake so shine taimakon da Allah ya bamu iko muka mai yanzu. A ɗauke shi ku kai shi asibiti ku kula da shi, a dinga jinyansa, a ɗauke shi a mayar shi gida ana ba shi magani har Malam Lawan ya tashi da kafar shi ya tashi tafi. Ba taimakon 10,000 5,000 ba. Kina magana 10,000 kika tura wa Malam Lawan. Muna da transaction da komai. Idan kuma ƙarya nake yi, ki fito ki ce ƙarya ne, ki nuna mana alert ɗin kuɗin da kika tura wa Malam Lawan da ya fi naira 10,000. 10,000 ce, 10,000 ne zai maganin mutumin da kafofin suka daina aiki? Kin fito kina ta wani surutai, wani waye, duk duniya waye kai Rara cin mutuncin mutane? Wani babba ne a Kano Rara bai zage shi ba? So ai mu koyi muke da sunnar su, ai mu koyi muke yi. In za ku taimaki mutanen ku, ku taimaka fa. Okay, nan Tahir Fagge ne kowa ake gaya mai ya fito ya ce ba ku taimake sa ba. Ya tafi gidan solo saboda yan solo su billahi lazi in kin san Murtala Small, Murtala Small mantawa ne ban faɗi sunan shi ba, shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka taimaki Malam Lawan da yake kwance a gida, ko wajen kai mai kuɗi ya sai abinci ko kula da rayuwarsa. Me kuka yi? Kina maganar cewa wai ke ce shugaban waye waye na 13 13 13 13. Lokacin da Tahir Fagge ya fito iya magana ya ce ya je ofis ɗin Rara akan matsalar ciwon shi, me aka mai? Ai ya kamata a ce ku ne shugabanni, dole ku ya samu. Kuna nan yake tsallakewa tafi gidan solo ya ce yan solo sun fi mai ku. Mutum nawa suka mutu a fim wanda yadda aka yi postin hotonsu aka ce a taimaka musu? Da Allah in da ki taimaki mutum, ki taimaki mutum, kar ki fito ki samu fara tone tone. Ba abin da bamu sani ba, kin ji? Ba abin da bamu sani ba, mu ba yara bane. 10,000 kika ba Malam Lawan. In kuma kina so 10,000 ma ba ma so, za mu miki sadaka da kayan ko ki tura akan mu dawo miki da kayan.